Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Play. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Kannywood maza da mata waɗanda suke ‘'yan uwan juna, ma'ana waɗanda suka kasance uwa ɗaya uba ɗaya, wasu kuma sun kasance uba ɗaya uwa ɗaya, wasu kuma sun kasance kuma ‘'yan uwa ne na jini, ma'ana ‘'yan uwa ne amma kuma ba uwa ɗaya uba ɗaya ba, amma suna da alaƙa da dangantaka ta wani fannin. Sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Kar dai ku manta ku danna subscribe sannan ku like akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jarumai guda uku waɗanda suka kasance ‘yan uwan juna uwa ɗaya uba ɗaya, wato Umar M Sharif da Abdul M Sharif da kuma Mustapha M Sharif. Kamar da muka sani, Umar M Sharif fitaccen kuma haziƙin mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, wanda ya ɗebi shekaru da dama yana gwagwarmaya a fannin waƙoƙi, wanda kuma yana taka rawa cikin fina-finai sosai da sosai, musamman a shekarun baya ya taka rawa a fina-finai kamar irin su Hafiz da Mansur da dai Mariya da dai sauransu. Wanda waɗannan fina-finai ne da suka shahara a masana'antar a shekarun baya sosai da sosai, kuma an kalli wannan fim, sannan fina-finai ne wanda suka yi kyau sosai da sosai domin jarumin ya yi ƙoƙari cikin wannan fina-finai. Sai kuma jarumi Abdul M Sharif, wanda shi ma fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood ɗin, wanda shi ma ya ba da gudunmawa shekaru da yawa a masana'antar, duk da ya kasance bai yi suna kamar na ɗan uwansa Umar M Sharif ba. Duba da yanayin cewar shi Umar M Sharif mawaƙi ne sannan kuma ya shahara ta wannan ɓangaren, amma Abdul M Sharif ɗin shi kuma ya kasance jarumi ne, shi kawai baya waƙa, amma kuma shi ma jarumi ne wanda an san shi sosai, amma kuma yanzu ya kasance jarumin duk da ba a yayin shi, amma yana masana'antar har yanzu yana ba da gudunmawa. Shi ma ya fito a cikin fina-finai kamar irin su Jani Muje da dai sauransu. Sai kuma Mustapha M Sharif, wanda shi kuma ya kasance fitaccen darakta ne a masana'antar Kannywood ɗin, wanda ya kasance ya ƙware wajen yin daraktan ɗin waƙoƙi sannan da fina-finai. A wasu fannin ma yana taka rawa cikin fina-finai, tunda ya fito a shiri mai dogon zango na Manyan Mata, wanda ya fito a matsayin Hafiz a cikin wannan shirin, wanda yanzu ne kuma aka daina ganin ɓullar shi a cikin season ɗin da aka dawo na shirin Manyan Mata. Amma shi ma jarumi ne wanda ya bada gudunmawa shekaru da dama a masana'antar, yana fina-finai, yana daraktan waƙoƙi, sannan yana daraktan ɗin fina-finai. Sai kuma Maryam Booth da Amude Booth da kuma Ramadan Booth. Maryam Booth da Amude Booth da Ramadan Booth fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood, wadda har yanzu ana matuƙar ji da su a masana'antar kuma ana yayin su. Jaruma Maryam Booth jaruma ce wadda ta kasance tana masana'antar Kannywood tun tana da ƙananan shekaru, tana da shekaru ba su fi 8 ba, tare da ɗan uwanta Amude Booth, wanda sun fito a fina-finai tun a shekarun baya, suna fitowa a ƙananan yara wanda ba su fi shekara 8 ba zuwa 10, har ya zuwa yanzu da suka kasance ita jarumar tana fitowa a manya-manyan fina-finai kamar irin su Alaƙa da dai sauransu. Shi ma jarumin Amude Booth, duk da ya kasance fina-finai tun yana ƙaramin yaro, amma yanzu ya tsayar ta baya fitowa a cikin fina-finai a masana'antar, sai dai ɗan uwan nasa Ramadan Booth, wanda shi ne shi ma yanzu yana fitowa a cikin wasu manyan series ɗin da ake yi a halin yanzu, kuma shi ma ya daɗe yana ba da gudunmawa a masana'antar, wanda a yanzu yana taka rawa a cikin shiri mai dogon zango na Alaƙa, wanda ita ma jarumar Maryam Booth tana taka rawa cikin wannan shiri. Sai kuma jarumi Ali Nuhu da kuma Ahmad S. Nuhu. Jarumi Ali Nuhu ba sai an yi wani dogon bayani a kansa ba, domin kuwa fitaccen jarumi ne kuma sarki a masana'antar, domin shi ne na ɗaya a kan masana'antar kuma shugaba a masana'antar shirya fina-finan ta ƙasa baki ɗaya. Jarumi ne wanda ya shafe shekaru yana ba da gudunmawa a masana'antar, kuma darakta ne, jarumi mai shirya fina-finai, mai ɗaukar nauyin waƙoƙi, tallace-tallace da dai sauransu a masana'antar baki ɗaya. Wannan shi ma kasance ɗan uwansa ne na jini, marigayi Ahmad S. Nuhu, wanda shi ma fitaccen jarumi ne wanda har ila yau ana jimamin rasuwarsa a masana'antar, domin kuwa ya ba da gudunmawa sosai da sosai. Muna fatan Allah ya ji kansa. Sai kuma jarumi Adam A. Zango da kuma Kabir A. Zango. Jarumi Adam A. Zango shi ma fitaccen jarumi ne da ya shafe shekaru a masana'antar yana ba da gudunmawa.
Kuma haka zalika yake daraktan ɗin fina-finai, yake shirya fina-finai, yake ɗaukar nauyin waƙoƙi, kuma haka zalika fitaccen mawaƙi ne a masana'antar baki ɗaya. Domin kuwa yana daga cikin jaruman da suka fi kowa tashi da suna da ɗaukaka da samun masoya a kafan ɗin masana'antar baki ɗaya. Ɗan uwansa Kabir A. Zango ya kasance shi ba jarumi ba ne a masana'antar, amma ya kasance yana activities a masana'antar, kuma shi ma da yawa daga cikin waɗanda suke masana'antar sun san shi, duk da ya kasance ragowar mutane ba san shi ba, duba da yanayin cewar ba a cikin kyamara yake fitowa ba, amma yana taimakawa kuma yana ba wa masana'antar gudunmawa, wanda ya kasance shi ma ɗan uwa ne ga jarumi Adam A. Zango. Sai kuma jarumi Salisu S. Fulani da Usaina Gombe, wanda aka fi sani da suna Tsigai. Salisu S. Fulani shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda ya ba da gudunmawa sosai da sosai, musamman a shekarun baya ya yi tashe sosai da sosai, musamman tare da shi da Masa'uda Ibrahim, wadda aka fi sani da suna Masa'uda 'Yar Agadez. Sun yi fina-finai a kwanakin baya da shekarar 2018 zuwa 2020, sun yi tashe sosai da sosai. Sai dai jarumin ya kasance shi ma ya ɗan ɓullo ne a cikin shirin fim ɗin Alaƙa, wanda a yanzu kuma ya ɗan ja baya daga cikin fitowa a fina-finai. Sai kuma 'yar uwar tasa Usaina Gombe da aka sani da suna Tsiga, ita ma tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda yanzu da yawa daga cikin mutane ba su san ta ba, wasu kuma sun manta da ita. Sai kuma jaruma Maryam Malika da Balaraba Muhammad. Maryam Malika ita ma jaruma ce wadda ta shigo masana'antar Kannywood tun tana da ƙananan shekaru, wanda ta yi fina-finai tun tana da shekaru ƙananu 7 zuwa 8 zuwa 10 haka take ba da gudunmawa a masana'antar. Duk da ya kasance jarumar ta je ta yi aure, amma kuma yanzu ta sake fitowa ta dawo cikin masana'antar, wanda yanzu tana taka rawa a cikin shiri mai dogon zango na Manyan Mata. Wanda ita kuma Balaraba Muhammad, Allah ya mata rasuwa ne a ranar bikinta da jarumi Lawan Kumurci. Kumurci shi ma fitaccen jarumi ne, ta aure shi a ranar da za a kai ta ɗakinta Allah ya yi mata hatsarin mota, inda a nan Allah ya mata rasuwa. Muna fatan Allah ya ji kanta. Sai kuma Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da suna Sarkin Waƙa, da kuma Musbahu M. Ahmad da kuma Aminu Saira. Waɗannan fitattun jarumai ne a masana'antar Kannywood, wanda Naziru Sarkin Waƙa ya yi fice ne wajen rera waƙoƙi kamar irin na sarauta, siyasa da dai sauransu. Wanda shi ma ya ɓullo a cikin wasu fina-finai a masana'antar kamar irin su Labari Na da dai sauransu. Wanda shi ma ɗan uwansa Musbahu M. Ahmad ya kasance shi ma fitaccen mawaƙi ne wanda ya tashe sosai da sosai, ba da gudunmawa tun a shekarun baya. Duk da ya kasance yanzu jarumin masana'antar kamar an ɗan yi shiru da faɗar sunansa, duba da yanayin cewar yanzu ya ɗan ja baya, amma kuma dai ya ba masana'antar gudunmawa sosai da sosai. Sai kuma jarumi Aminu Saira, wanda shi ma mun sani fitaccen darakta ne a masana'antar Kannywood, wanda shi ne daraktan shiri mai dogon zango na Labari Na, wanda darakta ne da ya fina-finai wanda suka yi matuƙar kyau sannan suka yi tashi a masana'antar, kuma darakta ne da ba a taɓa samun kamar shi ba a tarihin masana'antar baki ɗaya, duba da yanayin jajircewarsa da hazaƙarsa da dai sauransu. Sai kuma Usaina da Hassana Yusuf, wanda sun kasance Hassana da Usaina ne, amma su ma fitattun jarumai ne wanda su ma sun daɗe a masana'antar suna fitowa a cikin fina-finai, kuma haka zalika yanzu suna taka rawa a cikin shiri mai dogon zango na Daɗin Kowa wanda ake a Arewa 24. Jarumai kenan da suka kasance 'yan uwa masana'antar Kannywood, wasu sun kasance suna fitowa a cikin fina-finai tare, wasu kuma waƙa suke, wasu kuma directing, wasu kuma aiki a bayan fage. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku like, ku danna like akan wannan bidiyon. Mun gode, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.